Ok, za ki zauna ne kawai ba za ki gyara jikinki ba? So kike ya fita kenan ya gano wata.
Ni dai na san mijina da kani ya rufe babu wata. Kuma yana zamana da shi lafiya, to me zai dame ni?
To idan da kika ga wata a cikin gidanki sai ki fara gyara.
In Allah ya dama ni kaɗai ce.
Ai shi kenan.
To kin ga, muga kayan kyale-kyalen yau da aka kawo.
To ga su, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن، خلق الإنسان، علمه البيان. الشمس والقمر بحسبان، والنجم والشجر يسجدان، والسماء رفعها ووضع الميزان، ألا تطغوا في الميزان، وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان، والأرض وضعها للأنام، فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام، والحب ذو العصف والريحان، فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Kadda a ce na hana ki bacci.
A'a, in ka tashin ba baccin ne dai na tashi.
Allah sarki.
Dama ina son magana da kai.
To Allah da ya sa lafiya.
Lafiya ba lafiya ba.
Ina jinki.
To, kwana biyu ne na ga duk yanayinka ya canja. Idan muna tare ko wani abun muke tare da kai, duk dai yanayinka ya canja kamar da yadda muke yi a baya. Musamman ma idan muna cin abinci. Sai lokacin da daɗi ya zo, a lokacin nake tunanin mijina zai ƙara nishaɗi, ya ji daɗin girkin matarsa, sai in ga kuma ranka ya ɓaci. Sai nake tunanin ko a girkin nawa ne ya ɗan canja baya daɗi, ban sani ba.
Babu abin da ya canza Laila daga girkinki. Kawai dai irin yadda nake rayuwa ne. Duk lokacin da na ga zan ci wani abu mai daɗi, sai na tuna da 'yan uwana da mahaifiyata. Saboda ina ganin kamar ni ina cikin daɗi su kuma suna akasin haka. So wannan abin shi yake damuna Laila.
Allah sarki. To ai na gani kana kyautata musu kuma ka nemi musu aiki.
Haka ne. Ina ganin kamar aikin da nake musu bai wadatar ba. Inda da hali da zan dawo da su garin nan in son samu ne, in son samu ne in dawo da su garin nan. Kin ga sai in kama musu haya ko da a gidan Malam Kabiru ne na nan baya.
A'a, ba za a yi haka ba. Ya ga gidanka, ka ce za ka kama iyayenka haya. Iyayenka fa iyayena ne, ‘yan uwanka ‘yan uwana ne, kai duk wanda ya shafe ka, ya shafe ni, ‘yan uwana ne. Don haka gaskiya kar ka wani kama musu haya, ka je ka ɗauko su ka kawo su mu zauna tare.
Wato abin da ya sa ni tunanin dama kar in kawo su nan, ina ganin kamar za su takura ki ne. Shi ne dalilin da ya sa na ga gwanda a ce na kama musu haya.
A'a, wallahi ba wata takura, za su zo mu zauna lafiya da su. Ka gani?
Amma tun da haka ne, ba damuwa. Na gode, Allah ya miki albarka.
Amin.
Laila, ina son ki.
Ni ma ina son ka, Kabiru.
Mai kyau na hali ake wa yabo da ita ake
Kai za ka gaishe da ni nake yi.
Ni ban girme ki ba.
Yawwa.
Wannan kuma ƙanina ne, waccan kuma matarsa ce.
Ƙaninka?
Eh.
Matarsa? Kuma aure aka yi?
A'a, haba, ko mai sa mutanen birnin nan Kabiru suke da irin wannan magana haka?
A haka babu, ba haka ba ne. Yawanci a ƙauye irin wannan, kin ga irin wannan zuƙeƙiyan aura to wajen damba ne aka yi kokawa ko shaɗi ake samun irinsu, amma dai ba auren soyayya ba.
Ya.
A wajen damba ka samu ta?
Shi wannan ɗin waye?
Shi ke kula da gidan.
Kula a gidan ma ana kula da shi?
Mai gadi ne.
Mai gadi ba?
Ayo.
Mai gadi kuma ya? Ko abin ya kuke gardawa ne cikin gadi?
Ni saboda ƙarfi ba.
Mu a can karnuka ne suke mana gadin gona ya. Ko?
Saboda ba ku da
Umma.
Eh, eh mana.
Ko?
Eh.
To a can ba ƙarfi, san kuma ba hankali gare su, dole a sa.
Ƙanina ne. Akwai kayansa Akwai kayansa a mota.
Wallahi inda ka san alfadari. To bari in shigo da kayan. To wannan saboda Allah yanzu wannan ce matarsa. Allah ya rinya an cuce ki. Ba dai auren saurayi da budurwa ba ne wannan. Allah an cuce ki. To.
Assalamu alaikum.
Salamu alaikum. A'a. Kai.
Amma dai wannan gaskiya wallahi an zalunce ta.
Ikon Allah.
Sannunku da zuwa.
Allah da iko yake. A nan za mu zauna ko?
Eh, ko bismillah. Bari in shiga in kira ta.
To.
To, kira wuta. A'a.
Umma kin ga wani abu a jiki da kamar muna mai ƙyale a ban wannan.
Masha Allah. Kai. Ashe.
Umma.
Ta gida?
Jin abu kamar gwal gwal ake ce.
Kai ka ga wani abu da mutane turawa suke fitowa.
Salamu alaikum, a'a.
A'a.
Sannu da zuwa mama.
Sannu yawwa. Sannu.
Ina wuni? Ina gajiya?
Lafiya lau, ina gajiya.
Ina nan ƙalau.
Kuna nan kalau.
To madalla.
To, sannu.
A'a, sannu, ya hanya?
Yauwa sannu ya gida.
Lafiya lau wallahi.
A'a.
To, kai kuma ba za ka gaishe da ni ba.
Ai ka gaishe ta ba za ka gaishe ta ba, Ashiru.
Allah.
Gaskiya ba.
Ba na girme ta ba.
Da gaske.
Ni ba na girme ki ba.
A'a ka girme ta.
Sai in gaishe ki.
To na je. Idan kai ka girme ni, ai shi Kabiru bai girme ni ba ko?
To. Shi ai yana ne.
Gaskiya kuwa, ai dole ko ita ba kaga matar yaya ne. Eh, ya kamata girman wa.
Kinga mutanen nan sun gaji, ki je ki kawo musu abinci su ci.
Wallahi kan. Bari in je in duba. Amma ku bani minti 5 in gani.
Ba komai yan nan ba komai.
Eh, bari ku bani minti 5.
Ala shi albarka. Eh, ala shi albarka.
Amma fa 'yan birni suna jin daɗi. Ka ga wani irin gida? Ka. Wai ya ka san menene? Me yasa 'yan ƙauye ba za su shigo birni su zo su yi cirani ba?
Alƙur'anin Allah na wani. Alƙur'an iyayenmu sun cuce mu. Alƙur'anin Allah ko kutu. Ke kina ganin gidan nan kin san kai. Alƙur'an rabon wahala ce kawai sa aka ƙi ma ƙauye.
Gaskiya muna wahala a ƙauye.
Kan uba. Alƙur'an yaya na san. Ni idan na gani a cikin Alƙur'an ji nake ba ni ba ne.
Ah, wancan shine mai ba da sanyi?
Haka dai yaya ce Alƙur'an wai ita za mu kunna. Muna so mu ji sanyi.
Eh?
Ni aka ma Alƙur'an sanyin ya ishe ni.
Kai. Ka ji gidan nan laushi? Matar gidan nan ma ka ga yadda jikinta ya luwai-luwai saboda jin daɗi?
To ba dole ta yi loi ba.
Duk fa jin daɗin ne fa.
Ba an daɗi suke ji.
Gaskiya a ƙauye ana wahala.
Ka.
Wannan, ka ga wannan agogon?
Wannan.
Da dalma aka yi shi?
Ke, gwal ce. Gwal.
Ah, na ga kuma kamar da dalma aka yi.
Agogon Wa da dalma aka yi, wa ga miki dalma? Gwal ce biki gani ba fuska ta nake gani a jiki. Alƙur'an ki nake na kwanta a nan gurin ya da yanci.
Ka kwanta a ina? A ƙasa za ka kwanta, ni zan kwanta a sama.
Kan kuma. Ke, Alƙur'an a nan dan kwana. Duk duniya ba wanda isa ni kwana a nan wajen in kin ga ban kwana a nan ba to umma ce kawai zan iya haƙuri in bar ta kwanta a nan.
To da kake kwanciya akan tabarma fa?
Ah, to da yanzu ɗaya ne? Ina ce ɗan uwana ne kawo nan yanzu ce zo in kwanta. Kuma ya kawo ni shikenan Kin rena mun wayo kenan tun yanzu. Na fa fahimci in kika ji daɗi a gidan wasu da fa ki iya wulaƙanta ni. Yanzu shikenan ni ba zan kwanta alƙur'an a nan zan kwanta. Yanzu ni abin da nake so ke shine. Kai. La haula wala quwwata.
To, dama makasudin taron mu a nan dai shine kamar yadda kuka zo ina so dukkan ku ci gaba da zama a cikin gidan nan tare da mu gaba ɗaya. Kuma wannan hukuncin na same shi ne ta dalilin shawarar da matana ta kawo. Malam Ashiru, zan na riga na nema maka aiki, zaka fara zuwa kafin kai ma Allah ya hore maka naka ka gina naka gidan.
Allah, ya yi daidai, ya yi kyau. Allah sarki. To Allah ya taimaka. Allah ya maka albarka. Allah ya ƙara wa dukiya albarka. Ashiru, ka dai ji abin da ɗan uwanka ya ce. Ka ji ko? To a riƙe gaskiya da riƙon amana. Ka kula da ɗan uwanka. Kakka yadda wani abu ya shiga tsakaninku. Ka ji ko? Kakka yadda 'yan ziga su ziga ka bijire masa. A riƙe amana, a riƙe gaskiya. Kai ma Allah ya hore maka tunda ya ce zai nemo maka kai ma abin yi. To Allah ya hore maka kai ma ka samu. Ka samu yadda za ka yi. Ka ji ko? To Allah ya muku albarka. Yawwa. A'a. Ikon Allah. Sannu ke ma an gode miki kin ji? An gode Allah shi albarka.
Amin ba komai, Hajiya.
Ni zan tafi wurin aiki. Duk abin da kuke buƙata dai ga ta nan sai ku tambaye ta insha Allah komai. Sai kuma akwai kaya da na sa a ɗinka muku insha Allah idan zan dawo da yamma zan tawo muku da shi.
Aji fa. Allah sarki, to Allah ya ƙara buɗe.
Mun gode. Mun gode.
Allah shi albarka.
Allah saka alkhairi.
Eh, Allah shi albarka, Allah ƙara buɗe. Yawwa.
Malam.
Sai ka dawo. Ki ba ka cewa komai. Kin ga birni ba irin garin mu ko?
Ashiru kenan.
Nawal, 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 guda ɗaya ce mai farar aniya, mai kyau na hali ake wa yabo da ita ake san tarayya. Soyayya ce mai sakawa a susuce, ita halitta ce mai shiga rai ta kwance, in ta lalace ta kai mutum ya kwarkwance, in ka yo dace cikin ta baka kokawa.